Cikakkiya cikakkiya.
Allahu akbar.
Bayan wannan akwai kuma sallar walha wanda ake yi bayan rana ta gama fashewa, tun daga lokacin da rana ta fashe har zuwa kafin kusa da zawal, duka ana yin su.
Na'am.
Ana yi raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas, yadda ya sauƙaƙa.
Na'am.
Wannan duka salloli ne ƙayyadaddu. Akwai salloli kuma wato sakakku wanda ba su da ƙaidi, shine tun bayan sallar asuba lokacin da rana ta fito ta fashe, idan mutum ya ga dama zai ta yin sallar nafilfili nafilfili ba tare da iyaka ba har lokacin da azahar za ta kusa, daidai kafin zawal, lokacin da rana garjin rana, sai ya dakatar saboda an hana sallah a lokacin da rana ta yi zafi. Haka nan idan mutum ya yi sallar azahar zai iya yin nafilfili ba har zuwa sallar la'asar.
Na'am.
In an yi sallar la'asar kuma zai dakatar, ba zai ƙara yin wata nafila ba sai rana ta faɗi.
Na'am.
Tsakanin magarba da isha mutum zai ta yin nafilfilin da yake ganin ba matsala. Haka bayan sallar isha mutum zai nafilfili in ya ga dama har zuwa alfijir ya keto.
Na'am.
To a taƙaice wayannan su ne nafilfili da ake yi na dare da kuma yini, ba tare da la'akari mun tsawaita mun kawo kowanne daki-daki ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alheri. Ina son Malama Hassana daga Funtuwa ita ma ta ji cewa an amsa ta amsar, duk da ban karanta sunanta ba. Ita ce mai tambaya lamba 587. Mai tambaya ta gaba babu buƙatar mu kira sunan shi, daga tarayyar Najeriya yake cewa: Assalamu alaikum malam, ni ne mahaifina ya haife ni kafin ya auri mahaifiyata. Sannan yana da dukiya. Kafin ya rasu sai ya ware wani abu cikin dukiyarsa ya bani, ma'ana ya bani ginannen gida, yake ce min a ga rabona. Shin malam ya halatta ya yi hakan ko bai halatta ya haka ba?
Kana ji na malam?
Na'am malam, ina jin ka. Na'am, salamu alaikum malam, muna tare da kai. To ina jin yan uwa la'alla network ne yake dan yin rawa a inda ko shi malam yake ko kuma mu a wajen mu a nan.
Malam, malam, kana ji na?
Na'am malam, ina jin ka malam, ina jin ka.
To yawwa, to ki maimaita tambayar dan ban ji ta ba.
To shi mai tambaya cewa yake yi: assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, malam, mahaifina ya haife ni ne kafin ya auri mahaifiyata. Sai a cikin dukiyarsa ya ware gida ya ce min kaiwa ne ga rabonka.
Na.
Shin ya halatta in karɓa?
Na. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyar mu. Na farko dai wannan bawan Allah, ka sani baka da mahaifi amma kana da mahaifiya.
Amin amin.
A shar'ance kai ba ɗansa ba ne.
Na'am.
Saboda haka amma kyauta zai iya yin kyauta, zai iya maka kyauta amma ba gado ba ne. Zai iya yi wa kamar yadda zai ɗauka ya ba kowa, zai iya maka kyauta, amma kar ka ce mahaifinka ne. Ba mahaifinka ba ne a musulunci, ba haɗa ka ba. Alwaladu lil
Saboda ba ta aure aka same shi ba kenan malam ya kawo ya zama ba,
Na'am.
saboda ba ta hanyar aure aka same shi ba shikenan ba zai iya tutiya da shi
Ba ta hanyar aure ba ne aka ya ce ai kafin ya auri mahaifiyarsa. So tun daga kafin ya auri mahaifiyarsa ne ba wata hanya da za a yi ya haife shi in ba ta hanya ɗayan guda biyu ba. Ko dai idan baiwa ce, in baiwarsa ce, to kaga wannan kuma yanzu babu bayi.
Gaskiya ne.
Idan kuma ya sadu da ita ne ta hanyar da bata dace ba, to wannan ba ɗansa ba ne. Ba a kiran shi ɗanshi a musulunci.
Na'am.
Saboda haka shi sa ma ya yi gaggawa ya ɗauki wannan abu ya ce kai ga naka, ga naka mai kenan, ma'ana kaman ga rabanka na gado, tun da ya san idan ya mutu ba za a ba shi gado ba.
In an zo gado ƙwarai tabbas.
So wannan ba gado ba ne, ba gado kuma ba za ka sa sunan shi ba a jikinka. Saboda haka sai dai ya baka kyauta kawai, to za ka iya karɓan kyauta domin ba za a ce bai yi adalci ba tunda kai ba ɗan shi ba ne.
Na'am.
Idan da ɗayansa ne na tsatso na musulunci da musulunci yadda, to ba a haramun ne ya ɗauki gida ɗaya ba wani ba tare da ya ba shauran ‘ya'yansa ba, don haka ya yi zalunci.
Na'am.
Saboda haka amma kai baka da laifin komai, kuma idan ka yi ibada ka ji tsoron Allah sai ka je ka shiga aljanna ka salin alin, domin kai ba laifinka ba ne. Abin kawai da ka samu kanka a ciki haka Allah ya kaddaro maka. Saboda haka abin da za ka yi, kai ka ji tsoron Allah, Ka bauta wa Allah yadda ya kamata har Allah maɗaukin sarki ya sa ka a cikin aljannarsa.
Na'am.
Amma ko a lahira ba za a haɗa ka kai da baban naka ba, ba hanyar haɗuwa. Hanya kawai guda ɗaya, zo a yi fatiha, a sa sadaki, a yi siga, a sa shaidu, saboda haka a bayar da sadaki. Idan wannan ya haɗu, mutane suka shaida, to shikenan mutum ya zama ɗan halaliya kenan.
Na'am.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya lamba 589 ke cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, yaya sallan mutumin da yake karanta addu'o'in da ya kamata a yi su a sujada a cikin ruku'i, kuma wani lokaci ya karanta waɗanda ya kamata a yi su a cikin ruku'i a lokacin sujada, amma malam yakan yi hakan ne da mantuwa ba da gangan ba, yaya sallar shi take?
To ala kulli halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu duka sallah tun daga takbiratul ihram har zuwa yin sallama. Addu'a ba wata addu'a da aka ware ta tabbas aka ce dole sai mutum ya yi a cikin ruku'i ko wata sujada.
Na'am.
Abin da aka hana mu shine ba a karanta alkur'ani mai girma a cikin ruku'i kuma a cikin sujada, sai dai idan qur'ani da karanta ba a matsayin qur'ani ba ne, a matsayin addu'o'i ne, kamar irin su rabbana.
Na to yan uwa masu kallo, fatan za a gafarce mu, malam ya ɗauko bayani akan yanayin yadda ake addu'o'i a cikin ruku'i da kuma addu'o'i a cikin sujada, sai dai kash ba ya tsinke, wanda hakan ya sa muke ba ku haƙuri. Da zarar mun sake lalubo malam mun same shi, za mu ɗora akan ita wannan tambaya. Sannan a kullum abin da malam yake ƙara birge mu da shi, ƙoƙarin jinjina da yake yi a lokacin da ke ganin mutane suna tambaya ne yadda za su gyara ibada su. Wannan tambaya ce mai muhimmanci wadda za ta koyar wa mutum yadda zai yi ibadarsa yadda ake so. Malaman sun sha karantar da mu muhimmancin yin addu'a a cikin wa'annan gurabe na sallah, musamman ruku'i da sujjada. Ba ma su kaɗai ba, za ku sake gyara zama idan Allah ya yarda. Wasu daga cikin tambayoyin da kuka aiko mana za su karantu. Haka zalika wasu daga cikin tambayoyin da kuke aiko mana a yanzu, na san kun aiko da dama da yawa. Daga fara shirin zuwa yanzu muna da kamar tambayoyi guda takwas. A insha Allahu idan malam ya dawo za mu yi ƙoƙari bayan mun gama waccan tambaya ko iya su ne mu samu mu amsa, duk da ana maganan wasu suna kan shigowa. A bari mu koma ga malam insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa barakatuh.
Na'am.
Bismillah.
To malam, kafin waya ta yi mana halin nata na katsewa, mun karanto tambayar mai cewa addu'an sujada a cikin ruku'i ko addu'ar ruku'i a cikin sujada, inda ka fara ba mu bayanan cewa za a iya yin addu'o'i banda karatun alkur'ani. Bismillah.
Eh, muka ce qur'ani kuma idan ya zama addu'a ne shi ma kanshi, to za a iya karatun, za a iya karantawa da shauransu.
Na'am.
Saboda haka idan mutum ya karanta a subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal a'la a cikin ruku'i ko a cikin sujada, babu komai.
Na'am.
Dukan su mustahabbi ne.
Na'am.
To babu komai, ba ɓata sallah insha Allah ta'ala.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Ina ganin malam bari mu dan buɗe layi mu dan duba wasu daga cikin tambayoyin da ake turo mana a yanzu. Wannan mai tambaya tana cewa Allah ya kara wa malam lafiya, amin. Malam, dangin mijina ne suka sa ni a gaba. Wai tun da ya auro ni ya rage yi musu abin da yake yi a baya. Baya yi yanzu. Su kuma sun kuma sa ni a gaba, shi kuma idan suka faɗa mai cewa na yi abu, to sai ya ce, in suka faɗa mai cewa na yi abu sai ya ce to zai bar gidan, zai yi min, zai bar gidan da nake, ma'ana zai ƙaurace min.
Na zai ɗora kenan, zai yaji kenan.
Na'am. To malam ya zan yi? Ina ganin tambaya ce da ta kamata shiga fili ko bani shawara, da haka malam sai a ba ta shawarar yadda za ta ciwo kan mijinta, da za ta yi haƙurin zama da dangin miji.
To na farko dai alhamdulillahi aure dama ya gaji haka.
Na'am.
Su dangi abin da su gane a lokacin da yake musu, idan bai da aure ba wani nauyi a kan shi, saboda haka komai ya ga dama zai iya yi.
Na'am.
Amma yanzu akwai wani nauyi da Allah ya ɗora mishi, kuma wajibi ne daga lokacin da aka ɗaura auren nan na nashi shi da ita, Abin da ake gaya masa shine da ciyar da ita, da tufatar da ita, da kula da lafiyanta, da kula da iliminta, duk ya tashi da kan iyaye ya dawo kan ainihin shi wannan miji nata.
Na'am.
Saboda haka ashe abin da yake yi kashi 100 dole ya rage, domin wanda yake musun nan ba fa wajibi ba ne, in dai ba uwarsa da ubansa ba ne, dan uwa ne kawai, ba wajibi shi ba ne ya musu.
Na'am.
Wanda yake wajibi shine a yanzu matarsa. To dole ne dangin mace su gano wannan.
Na'am. Mm.
Abu na biyu, dole ita mace ta gane dangi miji a koda yaushe suna gadara da ɗan uwansu, musamman ma mata.
Mm. Na'am.
Don haka suna lura da irin watakila kishi ne su mazajensu ba sa musu idan masu mazaje ne. In ko ba su da mazaje dai har yanzu akwai kishin cewa ita ta zo ta samu wani ɗan uwansu yana musu, amma ba sa tunanin cewa abin da ita kuma take musu su ba su isa su mishi wannan abun ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka akwai bambanci, matsayin mata ta aure daban, matsayin yan uwa kuma daban. Saboda haka rashin adalci ne yan uwa su zura ido su ga menene mijin wato dan uwansu yake wa mata.
Na'am.
Kuma suna haka su je su yi aure mazajen su musu, amma abin da zai musu na yan uwantaka, ita ko mace rashin adalci ne ta zura ido ta ce dan me zai wa yan uwansa, don wasu matan haka suke, akwai bakin ciki idan suka ga mijinsu yana ɗaukan wani abu yana wa ‘yan uwansa, amma da zai wa ɗan uwansu su matan, inda zai ɗauki, bari mai misali, yana da 10,000, inda zai ɗauki 9,900 ya ba wa ɗan uwan matar, sai ta ce sun gode.
Na'am. Mm. Mm. Na'am malam.
Amma da ‘yan uwansu zai zo yana da 10,000 ya ɗauki 5,000 ya ba su, sai ta ce ya za ka raba ka ba su kuma gashi ba mu kaza ba kaza ba kaza za fara.
Mm.
To duka dai ɓangarorin guda biyu kowanne akwai rashin adalci tsakanin shi yana wa ɗan uwan shi rashin adalci, kuma wannan ya biyo bayan rashin ilimin sanin zamantakewan ne da kuma haƙƙoƙi da makamantansu.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka ita ta yi haƙuri da kuma nuna musu cewa ita bata hana shi ya musu abin da take yi ba, ita ma ba ruwanta ma da harkar da yake yi, domin ƴan uwansa ne tare ta zo ta same su.
Na'am. Mm.
Sannan shi kuma ya daina cewa zai gudu ya bar gida ya yi yaji.
Mm.
Ai manzon Allah sun sama ya ce ko da ma ta haji illa fil bait, kar ka guje mata sai a ɗakin kawai, a gado ɗaya ma za ku kwanta, sai ka juya bayanka, ita ta juya bayan ta can, shikenan.
Na'am. Mm.
Wannan shine abin da musulunci ya ce, ba ka gudu ka bar gidan ba.
Na'am.
Sannan kuma kai namiji kai mata baka ba ƴan uwanka bayani, in kun ga ban muku abu ba kawai to ban ba ni da shi ne kawai shikenan, amma ina da shi zan muku, shikenan.
Na'am.
Ka musu ka san bayanin da za ka yi na diplomasiya, kenan sai a zauna lafiya.
Mm.
Amma rikici tsakanin matar ɗan uwa da shauran yan uwa, wannan har duniya ta daɗe ana nan ana ciki, sai dai a ji tsoron Allah kawai a tafi da shi a hankali.
Na'am. Mm. Na'am. Daga fara amsa wannan tambaya dai gaskiya malam kusan in ce masu kallo sun dukufa wajen tura tambayoyin zamantakewa da yawa.
Wallahu alam.
Bari mu dan ƙara duba ko da biyu uku ne daga cikin su kana sai mu koma ga rubutun tambayoyin da suke hannunmu. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka amin.
To
Malam, tambaya ta ita ce meye hukuncin mijin da bai da kishin matarsa, ma'ana yana ganin ta tana hulɗa da waɗanda ba muharramanta ba. Ya faɗi suna da ya ƙarshe suna na Salimu Aliyu Musa daga jihar Zamfara.
malam Tanimu Aliyu sai a mishi wa'azi, watakila bai sani ba ne, saboda wani yana ganin burgewa ne
Mm. Na'am.
abokanansa su zama cewa suna hudda da matansa ba ko su shiga su fita, ba wani abu ba ne, watakila bai karanci addini ba. Saboda haka abin da za a yi, za a nuna mishi za a yi mahimmancin wannan abu, ita kuma matar ita ma a nuna mata yadda za ta zama ta kare martabarta ga mijinta kawai.
Mm. Na'am.
Yana daga cikin haƙƙin mijinta a kansa kar ta yi wani magana. Shi sa Allah maɗaukin sarki ma ya umarci matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in za su yi magana kada su langwanta zuciyarsu, sautinsu, kar su yi magana irin suna rangwaɗi da shauransu, su yi magana direct kawai abin da ya shafi maharamansu, don kar wanda yake zuciyar shi akwai ciwo a ciki na sha'awar mace ya zama ya yi sha'awa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma in mutum ya yi sha'awar matar Annabi sallallahu alaihi ya kafirta, domin uwarsa ce. Saboda haka Ummul ummahatul mu'minin ne.
Na'am.
To haka ma mu ma aka mana umarni mu rintse idan mu, sannan kuma mu kare kawunan mu. Don haka wa'azi za a yi da ilmantarwa, wannan shine kawai maganin da zai magance wannan. Allah shiga malam.
Na'am, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Bari mu kara da ta zamantakewan dai guda ɗaya tunda sun turo da yawa. Wannan cewa yake, assalamu alaikum malam. Ina tare da matata lafiya kalau, amma da zarar mun samu saɓani sai ta riƙa cewa ta yi nadama da ta sanni, kuma ta yi nadama da ta aure ni, kuma ni azzalimi ne, kuma ni azzalimin miji ne, da dai sauran maganganu haka da ba su da daɗin faɗa malam.
Eh.
Takan yawaita cewa na sake ta.
Eh.
To don Allah malam, zan iya sakinta akan waɗannan dalilai ko kuma wace shawara za ka bani?
Eh. To Allah ya saka maka da alkhairi. Idan ta ce ta yi nadaman aurenka da ta yi, sai ka ce ni ko kaga kin ga ko ban yi nadaman aurenki ba, murna ma nake yi da aurenki da na yi.
Na'am.
Eh, idan ce ni bana nadaman aurenki ko kankani.
Na'am.
In ta ce kai azzalimi ne, ta ce a ke ko ba azzalima ba ce. Allah kuma ya raba ki da zalunci, kuma ki dinga mun addu'a Allah ya sa in daina wannan zaluncin da makamantansu.
Na'am.
Idan ta shi wasa haka, akwai babban malamin mu.
Ina ganin sauti ya ɗan yayyanke, ko malam zai fara amsa mana.
Kowa zan na'am.
Yau akan wannan shawara da ake ba da malam, sauti ya dan yanke mana amma yanzu ya dawo. Daga inda ake cewa idan ta ce mai shi azalimi ne, kace malam akwai hikimar da ya kamata ya mata a nan.
Eh, ya ce shi ba azzalimi ba ne, amma ita ma ba azzalima bace.
Na'am.
Yace ke kuma ba kya zalunci. Saboda haka mu yi ƙoƙari kuma abin da ke cewa zaluncin nan ne ki ƙoƙari ki sa ki dinga roƙa min Allah in daina yi shi. Saboda nake cewa akwai babban malamin mu a nan wanda yake Allah ya karɓi ran shi, yana ba da labarin yadda yanayin mata suke.
Na'am.
Mashahurin malami ne babba, ya ce amma duk da haka ta dube ta ce dube kan munafiki algungumi azzalimi. Yace to ki haƙuri, duk za mu yi ƙoƙari mu gyara. To saboda haka idan ta faɗa haka rai ne ya ɓaci kawai, amma ta san ba azzalimin yake ba.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Kuma nadamar suke cewa ta yi, a'a, tana nufin nadaman ta rabu da shi ne, don a lokacin da zai ce ya sake ta, to ba shakka da kuma zai ga nadama din nata.
Za ta fashe da kuka ko wani abu.
Saboda haka kar ya zama ya biya da nata. Shi sa aka ce, kana ji na Malam Umar?
Ina ji malam, ina ji.
Shi sa aka ce igiya tana hannun shi. Don akwai matar ta ce mijinta lalle ya sake ta, ya sake ta, ran shi ya ɓaci, ya zo ya sake ta, saki uku ne. Ta zo ta rasa da za a yi, ya rasa yadda za a yi.
Na'am.
Kai mahaukaci ne don na ce ka sake ni kuma ya ka sake ni. To kaga ashe in ta ce
Na. Na. Wato ba a biye musu kenan malam. Har yanzu dai mun sake rasa sautin malam. Za mu tafi wata rabin lokaci insha Allah, idan muka dawo malam zai yi ƙarin bayani akan wannan tambaya, sai mu tsallaka tambaya ta gaba. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. A wannan hili mukan tallata hajar masu buƙatar tallatawa, kuma kuna iya garzayowa da taku hajar domin a tallata muku, musamman a cikin shi wannan babban shiri mai matuƙar muhimmanci. Ku gyara zama sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Zamzam Islamic College makaranta da ta dace da 'ya'yanku don samun ingantaccen ilimin addini da na zamani. Muna da ɓangaren pre-nursery, primary, secondary da islamiyya. Akwai ɓangaren je ka dawo da na kwana ga yanayin koyarwa daidai da zamani. Muna da ƙwararrun malamai da ma'aikata. Babban daraktan wannan makaranta shine Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa. A yanzu haka muna ɗaukar sabbin ɗalibai. Ga waɗanda suke wajen Najeriya kuma za ku iya kawo 'ya'yanku sai ku garzaya wannan makaranta don sama wa 'ya'yanku takardar shiga. Za ku iya zuwa cikin wannan makaranta ta adireshi number 544 Darmanawa Layout, 'Yar Akwa B a ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Za ku iya kira mu ta lambobin waya 08094560000 ko ta 08090872664 ko ku turo da rubutaccen saƙo ta email zamzamislamic college.
@gmail.com.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Tafɗi jam, shin ko ka san labarin Nurul Haq? Nurul Haqi wata irin makarantar kwana ce ta farko a Najeriya mai haddatar da yara 'yan shekara 3 zunzurutun madarar Alƙur'ani a cikin shekaru 6 ta hanya mafi sauƙi da kuma salo na zamani, tare da kammala karatunsu na firamare suna 'yan shekara 12.
Gwanin ban sha'awa, harshen Larabci kuwa tana kan gaba, ta yadda cikin 'yan watanni yaro zai fahimci Larabci tamkar yana a Madina.
Nurul Haq ta tanadi jigajigan malamai gwanayen Alƙur'ani da suka tumbatsa a kogin ilimi daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan. Bugu da ƙari, ilimin zamani wato boko ba a barta a baya ba, ta yadda akwai malamai na wannan fage masu digiri har da digirgir.
Daɗi da ƙari, Nurul Haq makaranta ce ta kwana, ta tanadi wurin kwana na alfarma, abinci na alfarma sau 5 a rana, sutura mai ƙayatarwa da ban sha'awa domin yaranku. Nurul Haq tana da shaidar kammala karatu karɓaɓɓiya a idon duniya, ta yadda yaranku za su samu karɓuwa a kowace jami'a a duniya. Za ku iya samun takardar neman fara karatu wato fam akan kuɗi ₦5,000 kacal a farfajiyar makarantar da ke layi na 7, gida mai lamba ta 54 GRA, da ke kan titin Dimoye Adegboye, kan babbar hanya mai zuwa Ife, da ke katafariyar ƙaramar hukumar nan mai suna Ofa a jihar Kwara. Kudin makaranta kuwa ₦250,000 ne a kowane zangon karatu wato tam.
Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar shahararren malamin addinin musuluncin nan, limamin masallacin Fuad Lababido Islamic Center da ke Abuja, wato Sheikh Tajuddin Bello Adebu, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08038882725 ko kuma 08064207767, ko ku ziyarci shafinmu na yanar gizo wato website www.nurulhaqquranicanarabicschool.com, ko kuma email info@nurulhaqquranicanarabicschool.com.
Kar ku bari a baku labari, sai kun zo.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Musulunci masu haske gari, kuma tso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
To yan uwa masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a musamman da wa'annan tallace-tallace na makarantu domin mahimmancin karatu a cikin al'umma. A akar makalla, muna yi ma barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri da muka tafi.
Yawwa, barka ka dai, Malam Umar.
To Allah ya saka alheri.
Barkan ku, an dawo insha Allah.
Yawwa, to malam, kafin mu tafi akwai mai tambaya da mata har take kaiwa ga faɗan kalmomin ya sake ta. Ka fara ba da shawarwari in generally ga maza baki ɗaya cewa ba daga mace ta ce a sake ta ba ne ake hawan watan tabarma fushi a dankara mata sakin, ya kamata maza su riƙa haɗawa da hikima, har ka fara kawo kisa wanda ta ce ya sake ta ya mata uku kuma aka zo ana nadama.
Na'am. To mun yi bayani, Malam Umar, da kafin a tafi hutun rabin lokaci.
Na'am.
Lokacin ashe wayan ta riga ta katse.
Katse ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan malami ne babba na ce maka wanda yake take ce mishi munafiki, algungumi, kuma azzalimi.
Na'am.
Ya ce to duk dai da haka babu komai, shi ba munafiki ba ne, ba algungumi ba ne, kuma ba azzalimi ba ne. Amma in dai haka take gani to ta yi addu'a Allah ya shirye shi. Allah ya shirye da su gaba ɗaya. Ma'ana dai abin da za mace za ta ce in ta ce ta sake ka sake ta, to ba tana nufin ka sake ta ba ne. Wannan mata ta ce mijinta ya sake ta saboda kasancewar abin nan ta yi ta mishi magiya ya mata saki uku. Da haka suka zo ita ta ruɗe, shi ma ya ruɗe. To da aka zo ana mai da magana, ya ce to ai ke ce a sake ki. Ta ce to kai mahaukaci ne, na ce ka sake ni sai kuma ka sake ni.
Baka san mu mata haka muke ba. To kaga ba tana nufin a sake ta bane.
Gaskiya ne.
Malam Umar.
Na'am.
Don haka ɗauki abin ta hanyar siyasa da diplomasiya da kuma a mai da faɗa wasa.
Na'am.
To in Allah da sai abin ya zo ya wuce, babu matsala bi izinin Allah.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Bari mu dawo tambayoyin da muke da su a rubuce. Akwai tambaya mai lamba 591 a wadda ta fito daga Aminu daga jihar Bauchi. Yake cewa, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, malam, ko akwai zakka akan kuɗin bashi? Ya ce kuɗin aro ne na ara wanda zan kai shekara 2 ban biya ba. Shin in dai na fahimci yanda tambayar tashi take, shin zai yi zakka akan wannan kuɗi?
Ah, to malam, mutum yana yin aljihu ne a bai da riga? Ai wanda bai da riga baya yin aljihu.
Gaskiya ne.
Saboda haka dukiya ba taka bace.
Sosai.
Ba ka da dalilin da aka cire mata zakka. Shi ma mai dukiyan a can ba ce da cire mata zakka ba, balantana kai da ba taka ba. Shi da ya mallaka. Aka ce sai idan ta dawo hannun shi tukunna, sannan ya bada zakka. Saboda haka babu zakka a cikin wannan dukiya din. Har sai in ka mallaki naka kuma ya kai nisabi, sannan ya shekara, sannan sai ka cire zakka. Amma nan na bashi babu zakka kai.
Na'am, Allah ya saka. Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba lamba 592 ya ce sunan shi Sani Musa daga Gurjiya, in na faɗi sunan garin daidai. Yake cewa ina yi muku fatan alheri, Allah ya albarkace ku ku da iyalanku gabaki ɗaya. Tambaya ta ita ce, malam, mutum zai iya yin wankan janaba da shaya?
Da shawa da
To shawa ya kamata. Na ji shakkun Hausar amma ban san daga wani gari yake ba, wace lahaja ya amfani da ita ba. Na'am.
To wanka na janaba ko ma daga ina ne, ko shawa ko rafi ko fadama, sai wuraren, sai ruwan da aka hana a yi wanka da shi, ko kuma wurin da aka hana a yi wanka ko a yi alwala, kamar ruwan da yake a tare wanda baya gudu kuma bai da yawa, a wannan shine aka hana. Amma duk da ka buɗe shawa a kanka ka yi wanka da shi, da ka ɗauka da bokiti, da ka ɗauka da buta, da ka shiga cikin kogi, duk ɗaya ne. Matuƙar ruwan mai tsarki ne, ba a ce ga irin nau'in yanayin da za ka yi wankan ba.
Gaskiya ne.
Ruwan ake magana kawai, ruwan yana tsarki, eh to yana tsarkakewa, eh to shikenan kai wanka da shi. Wannan shine kawai, wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. A mai tambaya ta gaba, bari mu dan tsallaka gaba, yake cewa assalamu alaikum malam, ina da tambaya, menene hukuncin mutumin da ya sha azumi da gangan?
Mutumin da ya sha azumi da gangan, Malam Umar, Ramuwa ta kama shi tare da kafara.
Na'am.
Saboda haka ya sha azumi da gangan, ya san cewa wajibi ne, ya keta alfarman wannan wata mai albarka.
Na'am.
Saboda haka sai ya rama wannan azumin kuma ya kafaran shi. Da haka ba a wasa da addini. Rukuni ne azumi, rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Da haka ba a wasa da shi.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Kamar mutum ne ya ce ya bar sallah da gangan, me zai yi? Haka sai ya rama ta, ya yi ƙoƙari maza ya rama ta. Daga lokacin da ya tuna sai ya rama ta.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka.
Ko lokacin da ya dawo rushidin shi sai ya rama ta.
Allah ya saka da alheri.
Eh, na'am.
Allah ya saka da alheri. A tambaya ta gaba ke cewa yake assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ko da mutum yana cikin sallar farilla, idan ya ji an kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya iya masa salati ko kuma ba sai ya yi mai salati ba tun da yana sallar farilla?
Sallallahu alaihi To Allah madaukin sarki ai ya faɗa ya inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan umarni ne daga Allah, kuma a cikin sallar da zai a tahiyya zai mishi salati. Amma ana cikin sallar farilla an ambaci annabi ka yanke ka ce a kai mishi salati, wannan ba a samu magabata suna yi ba.
Na'am.
Saboda haka duk kuma abu idan ya zo sai a duba ga magabata sun yi shi ko koya suka yi shi.
Na'am.
To in ba a samu sun yi ba, to kai ba dama ka zo ka yi shi. Musamman ita sallan a cikin ta gaba ɗaya tun daga farkon ta har ƙarshen ta akwai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da za ka yi ta yi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ba sai ka yi ba.
Na'am.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. Bari mu dan duba wasu daga cikin tambayoyin da ake turo mana a yanzu yanzun nan. Ga wata mai alama ta zamantakewa kuma tana da ɗan tsayi. Mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, barka da warhaka malam, ni ne nake da yara guda biyu.
Ko in ce ita ce take da yara guda biyu, amma mijinta ya rasu. Sai aka raba gado, ta ɗauki gida lokacin yara na suna ƙanana. Sai ni da ƙanina muka riƙa amfani da kuɗin da ake samu na wannan gidan. Idan an samu kuɗin wani lokaci nakan ɗauka in kashe, shi ma kuma ƙanin nawa ya ɗauka ya kashe. Yanzu maganan ya kai shekaru 31. To malam, yanzu dukkanmu ne za mu biya su ko kuma shi ƙanina shi ne zai biya abin da ya yi amfani da shi a wancan lokacin? Sannan kuma ta manta ma dai ita nawa ne kuɗin da ta yi amfani da shi saboda daɗewar lokaci. Sunanta Fatima daga tarayyar Najeriya.
To, Malama Fatima, matsala ta rabon gado da matsala na 'ya'ya, uwa ba ta da matsala a kai. Domin da kai da kaya duka mallakan wuya ne. Amma shi wancan da ya ci, ya ci dukiyar gado, to shi zai biya dole. Amma uwarsu, uwa duk abin da ta ɗauka na 'ya'yanta ba ta da matsala a kai. Domin 'ya'yan in ma ba a bar mata gadon ba, in ba a bar musu gadon ba ma, ita ce mai riƙe su, ita ce mai wahala da su. Saboda haka amma shi sai ya biya duk abin da ya ci, har sai idan sun girma, hankalinsu ya dawo jikinsu, wato sun kai sunnan rushid, sannan suka ce sun yafe mishi, to wannan wani abu ne kuma daban. Amma in ba haka ba sai ya biya. In bai biya nan ba ya ci kayan marayu, ran tashin kiyama zai biya. Wanda suke cin kayan marayu suna cin wuta ne balbal, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya bayyana. Saboda ka yi ƙoƙari ya dawo musu da shi, ko kuma da ke sun riga sun girma, tun da an ce sama da shekara 30 ne, to sai bayyana musu lokacin kuna ƙanana ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, da haka yanzu nake nema ku yafe mu. To idan kansu in suka ce sun yafe, to shikenan ya yafu, babu wani matsala. Amma ita uwa ba ta da wani matsala kansu.
Na'am. Amma malam, in abin da ya ciyar da su kuma baya buƙatan cewa sai ya sake biya misali.
A ya ciyar da su, abin da ya ciyar da su shikenan, dama ai shi za ka ce a riƙe musu dukiyan a dinga juya ta. Ana ciyar da su a ciki. Inda dukiyar ne ya ɗauka ne yana juya musu, kuma yana musu abin da ake shi, kuma yana ci bil ma'ruf. Ya ci a ciki bil ma'ruf, ya sha a cikin bil ma'ruf, ya tufa bil ma'ruf, kuma yana juya musu, to wannan babu komai, shari'a ta yarda da wannan. Amma kawai ya sa dukiya a gaba dan su ƙanana ne kawai cinye musu, wannan zalunci.
Kuɗin haya. Gaskiya ne.
Dole ne ya dawo ya biya musu.
Na'am. Allah ya sa.
Amma duk abin da ya musu da tufafi da rashin lafiya da kuɗin makarantarsu, wannan in yana lissafawa shikenan sai ya lissafa wannan, sai ya cire a cikin abin da shi ya ci, sai ya da musu da abin da ya rage.
Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Allah ya saka da alheri malam. Mai tambaya ta gaba har yanzu tana alaka da kusan dai in ce zamantakewa cikin tambayoyin da suka zo mana yanzu, cewa take: assalamu alaikum malam, mijina ne ya tafi ƙasar waje ya banni a gidan iyayena na tsawon shekaru 4, babu koda tuntuɓa ta waya ne. Menene matsayin aurenmu da shi a yanzu?
Ke kika san matsayin, ita ta san matsayin auren su da shi.
Na'am malam.
Ni ne kuma zan sani aure yana nan daram.
Na'am malam.
Tunda ita ta yadda ta zauna har shekara 4 din. Saboda haka idan tana son ta san matsayin aurenta ko kuma ba ta so, sai ta koma ta je wajen alkali. Alkali shi ne ta gaya mishi, kuma daga ran da ta je wajen alkali, daga ranar alkali ne zai ba da lokacin da yake ganin ya kamata shari'a ta yanka.
Na'am.
Idan bai dawo ba, in tana so a raba aure, sai alkali ya raba aure din.
Na'am.
Amma tintin da ke zaune din ba waya ba komai kuma ta yi shiru, ai ta yadda. Inda bata yadda ba da ko wata 4 ba za ta yi ba.
Na'am.
In ta ji shiru ba komai, ta tuntuɓa ba komai, ta laluba ta ga iyayenta ta ce ga fa halin da ake ciki. A bincika aji yana nan da rai ko shi ma ta Allah ta kasance ne. To idan aka yi bincike, su iyayen suna su gano, ko kuma a gaya wa iyayensa da kuma waliyan al'amarinsa wanda suka jibinci al'amarinsa.
Na'am. Na'am.
Idan an kammala aka ji ba wani duriya, to shi kenan. Sai in su iyayen suka yi ittifaki duka bangarori guda biyu suka ce to shi kenan, to shi kenan ya su raba auren. Amma in ba haka ba, alƙali ne kawai zai raba wannan irin badakala din.
Na'am. Na'am.
Eh na'am, wallahu alam.
To Allah ya saka da alheri. Sai wannan bayar Allah daga Yamai a jamhuriyar Nijar take cewa: assalamu alaikum malam, ni ce ban sami yin azumin watan Ramadana ba saboda lokacin ina laulayin ciki yana ƙarami.
Yanzu kuma ga wani Ramadan ɗin zai durfafo ni, ban samu damar ramawa ba. Shine nake tambaya, shin zan iya yin ciyarwa, akramakallah?
Eh to, me yasa ba za ta samu damar ramawan ba? Wannan yana buƙatar tambaya. Yana buƙatar
Kamar ta ƙara yin rubutu, ta ce wannan Ramadan tana kan shayarwa yanzu dai, kusan ina jin abin da ta rubuto kenan.
Ai ba tana shayarwa ne ba ta yin azumi ba. Wannan akwai magana a ciki. So da dama an ba da rangwame ga wanda take da juna biyu, rangwame aka ce, ba fa wajibi ba ne ta ce dan tana ciki ba za ta yi azumi ba, kuma wajibi ba ne dan tana shayarwa ta ce ba za ta yi azumi ba.
Na'am.
Amma an ba da rangwame mai ciki mai laulayi, saboda azumin zai ba ta wahala, sai aka ce to ta yi ta bari har sai azumin ya wuce, ko kuma in ta haife sai ta rama azumin. To idan tana shayarwa kuma ya zama tsotson ba ta da nono, dole sai ta ci abinci da makamantansa. To sai kuma ya zama na cewa tana shayarwan har lokacin da wato azumin ya zo ya kare, to aka ce ya bari sai idan lokacin ta samu lokaci sai ta rama.
Na'am.
To shayarwan nan take yi wata nawa take shayarwa? Akwai lokacin da yaron ayi bayan tana shayarwa yaron kuma yana cin abinci.
Na'am.
Saboda haka ba nonon ta kawai yake sha yake koshi ba. So a wannan lokacin za ta iya yin azumin ta. So kar mutane su dinga ɗaukan wato rangwame da aka musu su yi ta wasa da addinin su. Mutum ya yi addinin nan ba bai tsinana wa Allah komai ba.
Na'am.
In ya bari kuma kan shi ya cuta. Amma idan larura ne ta kai larura, wannan likita ne zai tabbatar cewa ba za ki iya yin azumin nan ba. Likita amintacce ya ce in kin yi azumin nan akwai cuta kaza, to shikenan ya sai ta ciyar a madadin wannan. Amma in ba haka ba kawai ina lalura, ina kaza, ina kaza, wannan duk shari'a ba ta yarda da hila da sauransu ba. Yana cikin babin wayo don kada a bauta wa Allah yadda ya kamata.
Na'am.
Ko mutum cutar kan shi yake yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shine abin ke ta je wajen likita, likita mace gynecology, ta bayyana mata cewa eh za ta iya yin azumi ko ba ta iya yin azumi ba.
Na'am.
Sannan in ta tabbatar sai ta zo sai ko mun ba ta fatawan ga abin da za ta yi.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Wallahu alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. A cikin tambayoyin da muke da su, in mun sake fita daga Nijar muka wata ƙasar, ga wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alheri. Tambaya ta ita ce, namiji ne yake da mata guda biyu, sai ya dinga ɗaukan magana daga wajen uwar gidansa yana faɗa wa amaryarsa. Shin malam, me hukuncin yin haka? Na gode. Bai rubuta ƙasa ba, amma ina ganin kamar mabuɗin ƙasa yana na 002296.
Ba komai ba, tunda bai rubuta ba shikenan ya ka ƙyale shi kawai.
To shi kenan malam.
To yana gaya wa, yana ɗaukan maganan uwar gidan yana gaya wa amaryar, watakila wasu halaye ne na uwar gidan kyawawa yake gaya amaryan don ita ma ta kwaikwaya, domin ta zama tana yin irin abin da uwar gidan take yi, saboda uwar gidan ta daɗe ta san halayen shi da makamantansu.
Amarya. Na'am. Na'am.
Haka ne ko kuwa?
Haka ne malam, haka ne malam.
To ko kuma yana da gulma yake yi, ya ɗauko abin da suka yi, sirrin da suka yi da uwar gidan, ya zo ya gaya wa amaryan. Idan haka ne wannan bai halatta ba.
Na'am.
Saboda haka idan maganan sirri ne to babu, bai kamata ya faɗa ba.
Gaskiya ne.
Amma in ba sirri ba ne, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna magana da Aisha, har ta ce kar ya gaya wa shauran matansa, kuma idan ya tashi yadda ya gaya mata haka zai je ya gaya musu. Wannan ba gulma ba ne.
Na'am.
Matuƙar abin gyara zamantakewa ne da kuma ba da haƙƙi, to ai shi kenan. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha ta zaɓi idan tana son duniya ne da abin cikin ta ta ba har kawai ya bata, ya sallame ta kawai. Sauran matan ma Allah ne ya bashi zaɓi, ya ce duk ya gaya musu haka.
Na'am.
Ya ce ta je ta yi shawara da iyayenta, ta ce a'a, ai akan wannan zaɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ta yi shawara da iyayenta ba, ita ta zaɓe shi amma da sharaɗin kar ya gaya sauran matan ga abin da ta zaɓa, ya ƙyale su kawai. Ya ce a to ai sai dai sun ba tambaye shi ba, kuma dole ya tambaye shi.
Na'am.
Kuma suka tambaye shi, ya ce ai ita ga abin da ta zaɓa, suka ce duk mu ma mun zaɓa abin da ta zaɓa. To kaga ashe wannan ba gulma ba ne. Saboda haka akwai abin da za a yi ya zama na ɓacin rai, akwai kuma abin da za a yi wanda ba ɓacin rai ba ne.
Na'am. Na'am.
Shikenan kawai.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka. Ina jin mala a wannan zamu tike saboda yanayin lokaci, sai dai masu baran addu'a akwai su da dama da ba sai mun faɗi bukatunsu ba, a koda cikin rabin minti ne a iya sa su addu'a sai mu rufe shirin insha Allah.
To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya san bukatun kowanne daga cikinmu ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu ya yafe musu. Allah ya san mu muna cikin zunubai da kurakurai ko da yaushe, muna roƙon Allah ya yafe mana. A ƙasashen mu duka ƙasashen Afirka Allah ya zauna da mu lafiya. Akwai rasuwa da aka wa ɗan uwanmu har yanzu dai a nan Zaria, Malam Tahir Umar, wanda mahaifiyar shi ta rasu, muna roƙon Allah ya gafarta mata. Akwai kuma ɗan uwansa shi ma da jiya matarsa ta rasu, ba ciwo ba komai, yake gaya min cewa sun kwanta kawai lami lafiya, ko ciwon kai ba taɓa yi ba, amma kuma an tashi Allah ya karɓi ran, to ita ma Allah ya gafarta mata. Akwai babban shugaba wazirin fika wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ran ɗansa, muna roƙon Allah ya gafarta masa ya yafe masa. Akwai wanda muka sani da wanda mu sani ba, ƙasar da ƙasashen da muka sani da wanda mu sani ba, duka wanda suka mutu Allahumma ghfir lahum warhamhum, Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya gafarta mana mu ma ya kuma karɓi ran mu muna masu imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Na mala Allah ya saka muku da alheri bisa wannan ƙoƙari da kuke, Allah ya sa a mizanin lada, Allah kuma ya tayyaba zuriya. Mun gode sosai. Yawa masu kallo, babin da rage bayan yi ma malam godiya sai yi ma abokanan aiki da suka hada da Malam Abdulhafiz da ke ɗaukan hoto, sai kuma Muhammad Ibrahim da ke kula da na'urar sauti da ma haskaka shirin, Salis Abba Salis da ke ƙoƙarin sada ni da malam da kula da na'urar CG, Abba Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shirye-shirye, Malam Sani Musa Magawata jagoran da gudunmuwarsa ba ta ɓuya a waɗannan shirye-shirye wajen tsara su, shirya su da ma ba da kowace gudunmawa. A madadin dukkanin waɗannan da na kira, musamman Jamal Tom da ke wato ba da umarni a cikin shirin, muke cewa kasance lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Afirka TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.